Ina ga muhara da girma ya riga wayo.
Haka ne.
Girma ya riga wayo. Bayanin nan da ya kaga ai yanzu muka gama magana maulidi ko? To malaman da suke maulidi ai su suke ce ma yan biɗa.
Haka ne.
Ya ƙara tabbatar da maganan nan ta cewa fa da malaman biɗa a gari. Ya ce gara yan bindiga a gari. Ya ga kamar ba a gane ba, ya yi bayanin dalla dalla, ya ce ga yadda yake nihi.
To.
Yana da kyau kowa ya saurara. Saboda ya ga kamar ba a fahimta sosai ba, sai ya ce bari ya bayanin sosai a gane. Wata mata ma tana tambaya, ya ce baki gane ba sosai, ya ƙare mata bayani.
Subhanallah.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan biɗa a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ko? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman biɗa a gari gara 'yan bindiga a gari.
Kowa yanzu ya gane nihin shi ko? Ya yi bayani in ba a gane ba. Ai shi yasa na ce muku shi kanshi ya san ƙarya yake. Na ce muku da za a ce mashi to ga hanya nan, wannan hanyar in ka bi 'yan ɗariƙa suna nan suna maulidi, nan kuma in ka bi hanyar 'yan kidnapping ne. Duk wani mutumin in ka gaya mashi wannan ba sai mutumin kirki ba, kowa ya a duniya ta zai gane bi hanyar inda ake maulidi.
Ƙwarai kuwa.
To amma wai haka kawai dalilin ba a da su, ka tuna fa ɗan bindiga fa mai kashe mutane fa, wanda zai halbe su ya kidnapping, he da ma ambaci kidnapping, ya ɗauki mutane da matansu da 'yansu ya fasikanci da su. Wai da su fa, wai da wanda suke ɗariƙa fa dalilin ba su ƙungiyar shi, wai gara wannan da su.
Ƙwarai kuwa, haka yace.
Haka yace ga ya maimaita fa. Sai saboda Allah waɗannan mutane, don Allah in ba su suka kashe arewa ba, su suka kashe mana arewa?
Su ne, wallahi su ne.
Gaba ɗaya sun ruguza, sun hana ci gaba, kullum maida mu suke baya. Kuma gwamnoni dole ne yanzu sun zama close up su da su kusa da kusa. Dalili saboda ai gani suke kamar su suka mamaye mutane, su ne za su ce a zaɓe su, a zaɓe su, su ne za su ce kar a zaɓe su, sai a ƙi zaɓe su. To wannan power wallahi mun ƙarar da ita taku.
Gaskiya ne.
Ba abin da za ku ƙara gaya ma jama'a yanzu, ba wani ma'aikacin gwamnati ko gwamna ko ɗan siyasa da za ku yi mai barazana da yawan jama'a ku kama yamin tarwatsa ku. Kowa zai yi abin da ya ga ya dace wanda zai amfani al'umma, kuma ya ma kowa adalci. In kai kirista ne, in kai wane ne, ya ma kowa adalci, ya yi abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar muku da wannan. Amma maganar yanzu ya zama kawai sai abin da kuke ra'ayi, wallahi ba a ƙarin wannan abin.
Gaskiya ne.
Maimakon al'ummar da suka zaɓa a karkata a cewa to meye matsalolinsu, to sai ka koma tunanin to mi malaman nan me ra'ayinsu, kar su je su yi man huɗu ba ranar juma'a.
Ƙwarai kuwa.
Su tarwatsa man al'umma.
Haka ne.